والسلام على سيدنا رسول الله نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, masallacin Hamza ɗan Gado da yake a kan tudu Dala cikin birnin Kano. A yau mun za mu ci gaba da karatu akan hukunce-hukuncen azumi kamar yadda ya zo a cikin littafin Alƙawanin al-Fiqhiyya wallafar al-Imam Ibn Juzai al-Kalbi al-Gharnati rahimahullahu tabaraka wa ta'ala rahmatan wasi'a. Idan ba manta ba, a karatunmu da ya gabata, satin da ya gabata, mun yi tsaya akan ƙarshen albabu sadis fil imsak, wato babi na shida wanda yake magana akan kamewa. Menene ake kamewa daga barinsa? Wanda mun yi bayani, ana kamewa daga barin cin abinci da shan abin sha, sannan ana kamewa ga barin jima'i, hakanan ana kamewa ga barin yin amai. A amai shi idan mutum ne ya gayyato aman, to shi yana sa ma'ana a rama azumi. Sannan mun yi bayani akan lokacin kamewa ɗin gabaki ɗaya. To anan muka tsaya. Yau bi idnillahi za mu tashi akan babi na bakwai, wanda malam ya ce albabu sabi', babi na bakwai, fi mubihatil iftar, a cikin abubuwan da suke halattawa a buɗe baki. Ma'ana lokacin azumi ne ko Ramadan ko wani Ramadan, idan waɗannan abubuwan suka zo, to suna halatta ma ka karya azuminka. Ya ce wahiyar sab'atun, waɗannan abubuwa guda bakwai ne. As-safaru, akwai tafiya. Duk wanda yake azumi tafiya ta kama shi zai iya karya azuminsa. Wal maradu, da rashin lafiya. Wal hamlu, da ciki. Wal rada'u, da shayarwa. Wal harimu, da tsufa. Wa irhaqul ju'i, da rinjayar yunwa. Wal atashi, da kishirwa. Idan kishirwa ko yunwa suka kada kai, suka hana ka sakat, to shari'a ta halatta maka ka ci abinci ko ka sha ruwa, in ya so sai ka rama. Wal ikrahu, da tilastawa. Waɗannan abubuwa guda bakwai su ne suke halatta mutum ya karya azuminsa. To za mu yi bayanin su daki daki insha Allah. Ya ce fa amma safaru, ita dai tafiya, fasawmu fihi afdalu. Mutum in tafiya ta kama shi, to yayi azumi a cikin tafiyar shine abin da yafi. Wa qala Ibn al-Majishun, amma malam Ibn al-Majishun yake cewa al-fitru afdalu, a'a, buɗe baki da karya azumi lokacin tafiya shi yafi, ba azumi ba. Wifaqan lishafi'i, daidai da maganar Imamu Shafi'i wa Ibn Hanbal da kuma al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wakila, magana ta uku, aka ce huma sawa'un, duk wanda kai daidai ne. In za ka yi tafiya, in kai azumi daidai ne, in ka karya daidai ne. Ma'ana sun yi kankan kan, babu fifiko a tsakaninsu, duk wanda ka ɗauka kawai yayi. Wa in kana safaru li ghazwin, idan tafiyar tafiya ce ta yaƙi, wa qaruba min liqa'il aduwi, kuma mutum ya kusa da gamuwa da abokan gaba, falfitru afdalu lil quwwa. To a wannan lokaci karya azumin ka ci abinci shi yafi. Me yasa lil quwwati? Dan ka samu ƙarfi. Domin ba abinci baka da ƙarfi da kumari, amma ka ci abinci shine zaka fita fagen fama a fafata da kai, ka bayyana sadaukantaka ka, saboda akwai energy a tare da kai. Wa inna ma yubahu bihi al-fitru bi arba'ati shurutin wa hiya, yace kadai dai ana halatta yin buɗe baki a karya azumi saboda tafiya da sharɗai guda huɗu. Wa hiya an yakuna safaru mubahan. Sharaɗi na farko, tafiyar ta zamo halattacciya ce, an halatta ma yin tafiyar. Wa an yakuna tawilan, kuma tafiyar ta zamo mai tsaho, kamar yadda muka ce a ta zamo mil 60 da nawa ne?
A karatunmu na da, ko 40 ne? 48. 48, wanda a kilomita na yanzu ya kai 88. Hasaba ma taqaddama fil qasri, kamar yanda ya gabata a cikin babul qasri, min al aqwali, na daga maganganu, fil mazhabi, a cikin mazhaba, wa min khilafi zahiriyyati wa ghairihim, da kuma sabanin da aka kawo na mazhabar zahiriya da wasu. Sharadi na uku, wa Allah yanwi iqamata arba'ati ayyami, kada matafiyin ya niyya a zuciyarsa cewa zai zauna a inda ya tafi zama na kwana 4 fi khilali safarihi, a yayin da yake azumi. Idan ya kudirce tafiyar da zai kwana 4 ko fiye da kwana 4, to babu a kawai ba zai karya ba, zai ci abinci ba, kawai zai yi azuminsa. Sai ce wa an yubayyita al-fitra qabla al-fajr fi safari, kuma ya kwana da niyyar cewa zai karya azumin nan, ba zai yi ba, qabla al-fajr, kafin al-fajr, fi safari, a cikin tafiya. Fa inna safara, domin cewa shi ita tafiya, la yubihu qasaran, ba ta halatta ayi ƙasar, wala fitran, ba ta halatta a karya azumi, illa bin niyyati, sai da yin niyya, wal fi'li, da aiki, bi khilafil iqama, sabanin idan mutum mazauni ne, a zaune yake a gida, fa innaha tujibu sawma, shi zaman gida yana wajabta yin azumi, wal itmam, da kuma cikawa, bin niyya, da niyya, dunal fi'li, ba tare da aiki ba. Yace wal musafiru, a sani shi dai matafi, la yakhlu an yusafira qabla al-fajr, yanayinsa baya sincewa, ba zai taba fita ko dai ya zamo an yusafira qabla al-fajr, zai yi tafiya kafin al-fajr ya keto, wayan wil fitra, kuma yayi niyya zai karya azumin sa. To idan haka ne halinsa, fa yajuzu lahu ijma'an, ya halatta gare shi in dai ya tafiya kafin alfijir da keto, ya kudirci cewa zai karya azumi, to hakan ya halatta gare shi bisa ijma'in malamai. Yace au yusafira ba'da alfajr, ko kuma matafiyin yayi tafiya bayan alfajir ya keto, fala yajuzu lahu alfitru inda thalathati. To shi wannan buɗe baki ko karya azumi baya halatta gare shi in dai ya bari sai da alfajir ya keto, inda thalathati, a wajen malaman mazhabobi guda uku. Sai ce li anna turu as-safari naharan, domin wato kirkira, ɗarsuwa, bullowa na yanayin tafiyar ya zo ne da rana, bi khilafi turu'il maradi, saɓanin fitowa ko kuma bayyanar a rashin lafiya. Wa ajazahu Ibnu Hanbal, amma Malam Ahmadu, Imamu Ahmadu Ibnu Hanbal ya halatta hakan, ya ce kai koda da rana mutum ya kirkiri tafiya, to kawai zai iya karya azumin sa ya ci gaba. Amma su waɗancan suka ce a'a, idan baka yi niyya ba da ranar tafiya ta kama ka, to gaskiya kawai ka ci gaba da azumin ka. Wal musaf, sai ya ce au wa ajazahu Ibnu Hanbal, fa ya ce fa in aftara qabla al khuruj, idan kuma ya karya kafin ya fita zuwa tafiyar, fa fi wujubil kaffarati alaihi thalathatu aqwal, a cikin wajabcin kaffara a kansa akwai maganganu guda uku. Wasu suka ce zai kafara, kaga magana ta farko kenan. Wasu kuma suka ce ba zai kafara ba. To wace ce magana ta uku? Sai ya ce yufarraqu fi thalith, za a bambance a cikin magana ta uku, baina an yusafira, a tsakanin yayi tafiyar, bana bayan ya karya sai tafiyar ta same shi, yayi tafiyar, fatasqutu, to dan haka kafara ta sauka a kansa. Wala yusafir, ko kuma ya zama bai yi tafiyar ba, fatajibu, sai kafara ta wajaba a kansa. Yace wa in aftara ba'da al-khuruji, idan kuma wanda sai da rana azumin ya tafiya ta taso masa, bai kwana da niyyar zai azumi ba, kuma ya karya azuminsa bayan ya fita wajen tafiyar, Fala kaffarata alaihi fil mashhur. To a cikin mashhuriyar magana babu kaffara akan wannan, khilafan libni Kinana, sabanin abin da malam ɗan Kinana ya faɗa, ya tsananta, ya ce idan mutum ya tafiya alhali bai kwana da niyyar azumi ba, ya karya azumin sa alin tafiya, to sai ya kafara. Wannan akwai tsanani a ciki, kuma mashhurin kalamin mazhaba ba haka ba ne. Far'un, ga wani reshe. Man kana fi safarin, duk wanda ya kasance a cikin yanayin tafiya, fa asbaha ala niyyati sawmi, yawa yi gari a bisa niyyar azumi, lam yajuz lahu al-fitr. Wato wanda ya kasance a cikin tafiya ya wayi gari da niyyar azumi, gashi a cikin tafiya yake, amma yayi an bashi dama ya ce a'a, shi azumin zai, to lam yajuz lahu al-fitr, bai halatta ya karya azumin sa ba, illa bi uzrin, sai dai da wani uzuri kakkarfa, kattaghadhi li liqa'il adu, kamar mutum ya ci abinci domin tunkara da fuskanta da kuma haɗuwa da abokan gaba. Wa ajazahu Mutarrif min ghairi uzr. Amma malam Mutarrif ya ce idan mutum ya wayi gari matafiyi ne, ya wayi gari ne ya azumi, kuma ya gani kawai ba wani uzuri, ya ce bari ya karya, to malam Mutarrif ya ce wannan ja'izi ne, babu wani abu. Yace wa alal mashhur, amma abu sa mashhuriyar magana a mazhaba, in aftara, idan mutum ya kwana da niyyar azumi a matsayinsa matafi, amma kuma ya karya, fa fi wujubil kaffarati thalathatu aqwali. A cikin wajabcin kaffara a kansa akwai maganganu guda uku. Magana ta farko aka ce sai yayi kaffara, wannan tsanani ne. Magana ta biyu aka ce ba zai kaffara ba, to wannan sauƙi ne, domin asali daman shi ya lazumta wa kansa, ko ba haka ba? To yaga kuma cewa zai sauƙi, to ai shikenan, ba wani kaffara a kansa. To magana ta uku aka ce yufarraqu fi thalith, za a tantance a magana ta uku baina an yuftira bi jima'in, ya zama idan ya karya ta hanyar jima'i shine abin da yasa ya karya azumin, to fa yajibu, to sai wajibi ne ya kafara, dole sai ya kafara. Aw bi gairihi, ko kuma ya zama ba da jima'i ya karya ba, fala yajibu, ma'ana ya samu ruwa ya sha ko ya samu abinci ya ci. To a wannan magana ta uku, idan a wannan yanayi ya karya azumin, ba kafara a kansa. Wallahu a'lam. To duk wannan magana dai akan mubihatul iftar, akan wato akan tafiya yayi magana, akan matafi. Yace wa ammal maridu, amma mara lafiya, falahu ahwalun. Mara lafiya yana da halaye, yana da yanaye-yanaye da yawa. Al'ula, hali na farko, Allah ya ƙadir ala saumi, mara lafiya ya zamo ba shi da ikon yin azumi, aw ya khafa halaka min al marad, ko kuma ya ji tsoron halaka saboda rashin lafiyar nan, aw ad-da'f, ko saboda rauni in sama in yayi azumi. To duka ɗaya daga cikin waɗannan halayen idan aka same su, fal fitr wajib alaihi wajib. To duk mara lafiyar da yake cikin wannan yanayi, ba zai iya azumi ba, ko kuma idan ya ji azumin nan saboda rashin lafiya zai iya halaka, ko kuma zai samu rauni ƙwarai da gaske, to wannan wajibi ne a kansa ya karya azumi. Wathaniya, yanayi na biyu, an yaqdira ala sawmi bi mashaqqatin, ya samu ikon yin azumi amma da mashakka da wahala, fal fitr lahu jaiz, to wannan jaizi ne a kansa, ya halatta gare shi ya karya azuminsa, saboda yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, wama ja'ala alaykum fid dini min haraj, millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha, ila akhir al-aya. To dan haka in dai ana tunanin akwai mashakka, to jaizi ne ya karya azumi. Wa qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ma ya ce in dai akwai tunanin mushakka, kai ba ma jaizi ba, yustahabu, mustahabbi ne. Ma'anar mustahabi, in ma ya karya za a bashi lada. Wasani wasalithatu, hali na uku, an yaqdira bi mashaqqatin, ya samu ikon yin azumin amman da mashakka, kuma wa ya khafa ziyadatal marad, bayan tsoron wahala Kuma ya ji tsoron cewa rashin lafiyarsa zai ƙaru, yana da ulcer misali, gashi kuma ga wahala, banda wahala ta rana da zafi, ga kuma yana tunanin ulcer za ta zama za ta ƙara ƙaruwa, ko wata cutar ba ulcer ba. Sai ce fa fi wujubi fitrihi qawlani, a cikin wajabcin lallai a sa ya karya azuminsa akwai maganganu guda biyu. Wasu malaman suka ce lallai ne ya karya azumi, wanda wannan magana ce mai ƙarfi. Wasu kuma suka ce a'a, zai iya azuminsa domin shi ya ga zai iya, an ba shi dama, shari'a ta ba shi dama, ya ga zai iya, ce ya gwanda ya wahalan, to tunda dai shi ya jawo kansa, to a ƙyale shi. Warabi'atu, hali na huɗu, Allah ya shuqqa alaihi, ya zamo ba zai wahala ba, ba wahala kwata-kwata, wala ya khafa ziyadatal marad, kuma baya jin tsoron karuwar rashin lafiya. To fala yuftiru inda al-jumhur, wannan ba zai buɗe baki ba, ba zai kare azumin sa ba a wajen jamhurin malamai, khilafan Ibn Sirin, sabanin malam Ibn Sirin. To a cikin dai maganar rashin lafiya, furu'un khamsa, ga wasu rassa guda biyar. Alfar'ul awwal, reshe na farko, idza asbaha al-maridu aw al-musafir ala niyyati siyam, idan maras lafiya ko matafi ya wayi gari a bisa niyyar azumi, thumma zala uzruhu, bayan ya wayi gari da niyyar azumi sai uzurinsa ya gushe, ko dai na tafiyar ko na rashin lafiyar, to lam yajuz lahu al-fitr, to wannan bai halatta gare shi ya karya azuminsa ba. Wa in asbaha ala niyyatil fitr, idan kuwa ya wayi gari ne a bisa niyyar karyawa, idan ya wayi gari a bisa niyyar karyawa, thumma zala uzruhu, sannan uzurinsa ya gushe, jaza lahul aklu, to ya halatta ya ci abinci baqiyata yaumihi, ragowar yininsa. Wa kadhalika man asbaha muftiran, hakan nan wanda ya wayi gari a matsayinsa cewa ba zai azumi ba, li'udhrin mubihin, saboda wani uzuri da ya halatta masa ya karya azumi, thumma zala udhruhu, to sai wannan uzurin ya gushe, fi baqiyati yawmihi, a cikin wato sauran kwanakinsa, to shi ma wannan ya halatta ya ci abinci. Khilafan li Abi Hanifa, sabanin mazhabar Abu Hanifa. Fa alal mazhab, to a bisa la'akari da maganar mazhabar Malikiya, in qadima muftiran, idan mara lafiya ya iso gari ya dawo daga tafiya, saboda an halatta masa idan yayi tafiya ya karya azumi, to ya dawo daga tafiya, fa wajada imra'atahu qad tahurat, sai ya iske iyalinsa su kuma sun yi tsarki da rana tsaka daga jinin haila ko jinin biki, naharan da rana, jaza lahu wat'u, wato a wannan lokacin ya halatta ya taki matarsa, babu komai, kada su la'akari da cewa watan azumi ne, domin Allah maɗaukin sarki ya ba su dama. Alfar'u thani, reshe na biyu, la yasluhu limaridin, baya inganta ga maras lafiya, wala li musafir, kuma baya inganta ga matafiyi, an yasuma tatawwu'an fi ramadana, bai halatta gare su su yi azumi na taɗawu'i ba a cikin watan Ramalana ba, bai halatta gare su ba. Alfar'u thalith, dan haka misali idan kai matafiyi ne, in dai ka yanke decision, ko mara lafiya ko matafi, in ka yanke decision za ka yi azumi, to azumin watan Ramalana za ka yi. Amma ba za ka ce ba za ka yi azumin watan Ramalana ba kuma ka ce za ka yi azumin nafila a cikin watan Ramalana, wannan bai halatta ba. Alfar'u thalith, reshe na uku, in samal maridu aw al musafir, idan maras lafiya yayi azumi ko matafi, fi ramadana, a cikin watan Ramadana, ajza'ahuma, wannan azumin ya isan musu a matsayin azumin watan Ramalana. Wa qala zahiriya, amma malaman zahiriya suka ce alaihi mal qada'u, saboda Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin, saboda ya ce iddatun ɗin nan ma'ana fa alaihi iddatun min ayyamin ukhra, sai ya ce wajibi ne. To dan haka idan a matsayinka na rashin mara lafiya ba kai amfani da rukhsar da Allah ya baka ba a wajen Malam Ibn Hazm da Malam Dawud da Zahiri, To wani azumin bai ba, dole sai ka rama wani. Amma wannan ra'ayinsu ne. Don haka idan mara lafiya ko matafi ya ga zai azumin watan Ramalana, in yayi, a wajen jamhurin malamai wannan azumin yayi. Alfar'ur rabi', reshe na huɗu, la yushtaratu mutaba'a fi qada'i ramadana, ba a sharɗanta jerantawa a cikin rama azumin da baka yi ba na Ramadan. Misali, kayi tafiya, a kayi rashin lafiya, azumi wajen guda biyar ko shida sun kama ka saboda dalili uzurin da shari'a ta halatta ma ka sha ruwa ka karya azuminka. To wannan azumin in ka tashi rama shi, shin sai ka jera shi kwana 5 ɗin da ake binka a jere za ka yi? Shi ne malam ya ce a la yushtaratu mutaba'a, ba sharɗanta jerantawa fi qada'i ramadana, wajen rama azumin watan Ramadana, indal jumhur, a wajen jumhurin malamai, khilafan lil Hasan al-Basri wa Zahiriyya. Amma malaman Zahiriya da Imam Hasan al-Basri sun tafi akan cewa rama azumin watan Ramalana, kamar mace mai haila da mutum matafi ko mara lafiya wanda shari'a ta halatta masa, in dai zai rama to a jere zai rama su a wajen Imam Hassan al-Basri da malaman Zahiriya. Sabanin jamhur suka ce a zaka iya rama yau kai ɗaya, gobe kai, in kai ɗaya ma wannan watan zaka iya bari sai wani watan, duk dai yanda hali ya baka zaka iya yi, ba laifi. Alfar'ul khamis, reshe na biyar, man kana alaihi siyamun, wanda azumi ya wajaba a kansa na ramuwa, famata, ya Allah ya karɓi ransa, qabla an yaqdiyahu, kafin ya rama shi, ya ce lam yasum anhu ahadun, babu wani ɗaya daga cikin danginsa ko makusantansa ko abokan hulɗarsa ko ɗalibansa da zai masa zama masa wannan azumin, inda thalathati, a wajen malaman masaba guda uku, su ne Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i. Amma wa qala Ibn Hanbal, Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce yasumu anhu waliyuhu, majibincin lamarinsa zai iya masa azumi, wala yut'imu anhu fil madhhabi, ba zai ciyan masa ba a cikin mazhaba. Wa qala Shafi'i wa ghayruhu, a Shafi'i da waninsa suka ce yut'imu li kulli yawmin miskinan, a cikin dukiyarsa da ya bari sai a ci da miskini kowane yini, a ci da miskini guda ɗaya. Wa ammal harimu, to kaga mun yi maganar abubuwa guda biyu a cikin bakwai. Sai ce wa ammal harimu, amman tsufa ina ɗaya daga cikin abubuwan da suke halatta mutum ya karya azumi. Sai ce to shi tsufan nan, fa inna shaykha wal ajuz al ajizaini, haƙiƙa tsoho tukub da tsohuwa tukub, al ajizaini, gajiyayyu, ani saumi, wanda ba za su iya yin azumi ba, yajuzu lahumal fitru ijma'an, ya halatta gare su su karya azumin su bisa ijma'in malamai, wala qada'a alaihima, kuma babu ramuwa a kansu. Akwai wani hukuncin a kansu banda babu ramuwa? To zai zo nan gaba hukuncin da yake gaban su. Yace wa ammal hamilu, amma mai ciki fa, fa in khafat ala nafsiha, idan ta ji tsoro a karan kanta, aw ala ma fi batniha, ko kuma ta ji tsoron abin da yake cikin cikinta, aftarat, to ta karya azuminta, wa qadat, kuma ta rama bayan lokacin da ta sauke ta samu lafiya. Wa ammal murdi'u, amma mai shayarwa, fatuftiru, to ita za ta karya azuminta, idza ihtajat ila alfitri, idan ta buƙaci ta karya, ba laifi. Misali, ga shayarwa, ga wahala, tana ganin wannan abin idan ba ta cin abinci to zai iya jawo mata matsala a cikin lafiyarta saboda jariri da take shayarwa. A to wannan in ta buƙaci haka izuwa shayarwar saboda yaron, in lam yaqbal ghayraha, idan ya zama baya karɓar nonon kowa sai na uwarsa, aw lam taqdir ala al-istijari lahu, ko kuma ba ta da damar ta ɗauki hayar wadda za ta dinga shayar da shi a maimakonta, to ta karya azuminta. Amma wa alaiha alqada'u, wajibi ne sai ta rama. Yace wa sanatakallamu fi fidyatihim, a nan gaba za mu magana akan fidiyarsu da Allah yake cewa fa fidyatu ta'amu miskin. Yace za mu magana akan fidiya.
Wanda mai shayarwa da tsofaffi su ne aka halattawa su yi. Amma mai shayarwa abu biyu ne a kanta. Ita tun da ba rashin lafiya ne da ita ba, ita mai shayarwa ba rashin lafiya ne ya sa ta ta karya azuminta ba, a'a, kumarin yaro ake tsoro, to ita hukunci biyu ne a kanta. Shine za ta yi shayarwar, za ta karya azuminta, to amma abu na gaba za ta rama azumi, sannan kuma za ta ciyar. Su kuma tsofaffi tun da rashin lafiya ce ba rama azumin, saboda rashin lafiya yana nan, to ba za su rama azumin ba bayan sallah, domin a lokacin da za su iya da sun yi a lokacin, to ba za su iya ba, to don haka bayan sallah za su ciyar. Shine bambanci tsakaninsu. Sai cewa amma man arhaqahul ju'u wal atashu, amma wanda yunwa da kishirwa ya rinjaye shi, fa yuftiru wa yaqdi, to wannan zai karya azumin sa, zai rama. Fa in khafa ala nafsihi, idan kuma ya ji tsoro a kansa, ya ji tsoron hallaka, haruma alaihi siyamu, a azumi ya haramta a gare shi. Wa kadhalika in khafatil hamilu, hakan nan hukuncin yake idan mai ciki ta ji tsoro, awil murdi'u, ko kuma mai raino, mai shayarwa sun ji tsoro, ala nafsiha, a bisa kanta, sun ji tsoron alhalak, halaka, aw ala auladiha, ko kuma sun ji tsoro a bisa 'ya'yansu, da mai shayarwa da mai ciki, a to za su karya. Wa idza aftara almurhiqu, idan wanda yunwa ko kishirwa suka rinjaye shi sai kuma ya karya azumi, fakhtulifa, to an yi saɓani, hal yumsiku baqiyata yawmihi, shin zai kama bakinsa sauran yinin, aw yajuzu lahu al-aklu, ko kuma a'a ya halatta ya ci. Ai ni a gani na tunda dai shari'a ta bashi dama ya ci abincinsa, to ya ta cin abincin nan. In Allah ya sa bayan sallah gari ya sauƙi babu zafi, to sai ya rama azumin sa, wallahu a'lam. Yace wa ammal ikrahu, amman tilastawa, idan an tilastawa mutum a karya azumi ya karya, fa yaqdi ma'ahu khilafan lishafi, to zai rama wannan azumin, sabanin mazhabar Shafi'i da ya ce ba zai rama ba. Sai ya ce wa idza wuti'atil mar'atu mukrahatan, idan aka taki mace a matsayin tilasta mata, aka zo aka tilasta mata aka take ta, au na'imatan, ko tana bacci bata sani ba, fa alaihal qada'u, to a wajibi ne a gare ta ta rama azumin. Ramawa kawai za ta yi, amma babu kafara a kanta. To wannan kenan abin da ya shafi mubihatul iftar. Sai babi na gaba, malam ya ce albabu thamin, babi na takwas, fi lawazimil iftari, a cikin abubuwan da suke lazimtar karya azumi. Wa hiya sab'atun. To in dai aka karya azumi, akwai abubuwa guda bakwai da suke lazimtar karya azumi, ya wajaba a san su kuma a san yadda za a yi. Yace akwai alqada'u, ramawa, wal kafaratul kubra, akwai kafara babba, wal kafaratu sughra, akwai karamar kafara, wa hiya al fidyatu, karamar kafara ita ce fidiya, wal imsaku, na huɗu shine kamewa, ina ɗaya daga cikin abubuwan da suke lazamtuwa ga karya azumi, wa qat'u tatabu'i, da yankewar jerantawa shine na biyar, wal uqubatu, da uquba, wa qat'un niyyati, da yanke niyya. To za mu yi maganar kowane ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. Sai ce fa ammal qada'u, amma ramawa, to ya ramuwa take? Sai ce fa man aftara muta'ammidan, duk wanda ya karya azumin sa da gangan dan ganganci, fi siyami fardin, a cikin azumin farilla, fa alaihi alqada'u, to wannan wajibi ne ya rama. Wa kadhalika man aftara fihi li'udhrin mubih, hakan nan duk wanda ya karya azumin sa a cikin azumi na farilla, ya karya azumin sa ne saboda wani uzuri da ya halatta masa ya karya azumin, kalmaradi, kamar rashin lafiya, wa safari, da tafiya, shi ma wajibi ne sai ya rama. Ramuwa shine kai azumi, ka azumci azumin kwana ɗaya. Yace wa man aftara fihi nasiyan, Duk wanda ya karya azuminsa a cikin azumin farilla amma bisa mantuwa, mantawa kai, to Malikiya suka ce fa alaihi alqada'u, shi ma sai ya rama. Khilafan lahu ma, sabanin mazhabar Imamu Abu Hanifa da mazhabar Shafi'i da suka ce idan mutum ya ci abinci ko ya sha abin sha fi nahari Ramadana, a cikin rana da wata Ramadana da rana tsaka, amma mantuwa kai, a wajen mazhabobin nan babu komai a kanka kuma babu ramuwa. Saboda hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ci a cikin yini Ramadana, to fa inna ma at'amahu rabbuhu wa saqahu, kawai Allah ne ya ci da shi, kawai abin da zai kame kada ya ci gaba. Idan ka tuno cewa azumi kake ka ci gaba, to nan matsalar take. Amma in dai ka kame a wajen waɗannan malaman mazhaba guda biyu, babu komai akan ka, babu ramuwa. Amma Imam Malik ya ce sai ka rama, zaka kame amma kuma zaka rama. Me yasa? Yace saddan lidhari'a, saboda toshe kafa. Akwai waɗanda da gangan ɗin za su manta, to don haka idan aka ce da ramuwa sai su ga ba amfani su yi wannan. Wallahu alam. Yace wa man aftara fil qada'i muta'ammidan, wanda kuma ya karya azumi a lokacin da yake ramuwa. Misali, ka manta ka ci abinci lokacin da kake ramawa da gangan, a ranar ramuwar shi ma sai ka ƙara karyawa. Fa hal yajibu alaihi qada'ul asli faqat? To shin wajibi ne a gare shi ya rama na asalin na daɗin? Aw qada'uhu wa qada'ul qada'i, ko kuma zai rama wancan ya rama wannan, ya zama biyu zai rama? Ƙaulani, maganganu ne guda biyu, amma na biyun nan cewa biyu zai rama ita tafi kama da mazhabin Malikiya. Wallahu a'lam. Wa man aftara fi tatawwu'i muta'ammidan, wanda ya karya azumi na tadawu'i, kana yin azumin Litinin da Alhamis ko kuma azumin Shawwal ɗin nan, haka kawai da gangan ka karya, to fa alaihi alqada'u, wajibi ne sai ka rama shi. Khilafan lahu ma, sabanin mazhabar Imamu Malik, Abu Hanifa da Imamu Shafi'i suka ce in dai tadawu'i ne, in ka karya da gangan babu komai a kanka. Amma Malikiya sun ce sai mutum ya rama. Wa man aftara fihi nasiyan, wanda kuma ya karya azumin tadawu'i amma bisa mantuwa ba da gangan ba, atamma, zai cika azumin nan, wala qada alaihi ijma'an, amma ba zai rama wannan azumin ba bisa ijma'in malamai. Wa in aftara fihi bi udhrin mubihin, idan kuma mutum ya karya azumin nafila da wani uzuri wanda yake halatta masa ya karya, kamar yayi tafiya ko rashin lafiya ko mace tana cikin yanayin al'ada, to suka karya azumi na nafila, to fala qada'a, babu ramuwa. To kaga wannan an yi mas'ala ta farko kenan a cikin abubuwa guda bakwai. Yace wa ammal kaffaratu, to kaffara fa, kamar yadda muka sani, kaffara ɗaya daga cikin abubuwa guda uku ne: ko dai azumi na kwana 60 a jere, ko ci da miskinai 60, ko ‘yanta wuyaye. To wannan shine kaffara. Sai ce fa nazaru fi mujibiha wa anwa'iha, abin da za mu nazari akai, bincikenmu ya ta'allaka ne akan menene yake wajabta kaffara kuma menene dangogin kaffara. Sai ce amma mujibuha, abin da yake wajabta kaffara, fa huwa ifsadu sawmi Ramadana khassatan amdan, bata azumin watan Ramalana shi kadai. Duk mutumin da ya bata azumin watan Ramalana da gangan, kasdan da kuma niyya, nufin intihak hurmati sawm, da nufin keta alfarma azumi, min gairi sababin mubihin lil fitri, ba tare da wani sababi da yake halatta masa ya karya azumi ba, to wannan wajibi ne a gare shi. Ana duk wanda yake kawai ya karya azuminsa ne da gangan dan ganganci azumin watan Ramadana ba wani uzuri, to wannan wajibi ne ya kafara. Sai ce fala kafarata ala man aftara fi qada'i Ramadana indal jumhur, babu kafara a bisa wanda ya karya azumi a lokacin da yake rama azumin watan Ramadana.
Shi wannan babu kafara a kansa. Misali yanzu saboda mutum ya yi azumi, ya karya azumi saboda tafiya, to lokacin da yake rama wannan azumin sai ya karya shi, to shi wannan azumin da yake ramawa ba za a ce yana da alfarmar watan Ramalana ba, a'a, babu. Yace wala kaffarata alan nasi, babu kaffara akan mai mantuwa, wal mukrahi, babu kaffara akan wanda aka tilasta wa ya karya azumi. Wala tajibu fil qiblati, kaffara bata wajaba saboda yin sumba. Wala alal haidi, kaffara bata wajaba a bisa mai jinin haila, wan nufasa, da mace mai jinin biki, wal majnun, da majnunin da ya karya azumi, wal mugma alaihi, da wanda hanguri ya kama shi, li'annahu min ghairi fi'lihim, domin duka waɗannan mutane da aka jero ba su ne suka jawo aikin ba. Jinin haila ba ita ce ta jawo ba, haka jinin biki Allah ne ya kawo, hakan nan mahaukaci wannan uzurin Allah ne ya kawo shi, hakan nan mai hanguri wannan uzurin Allah ne ya kawo shi. Yace wala alal maridi, babu kafara ga bisa wanda ya karya azuminsa saboda rashin lafiya. Wal musafiri, babu kafara ga wanda ya karya azuminsa saboda tafiya. Wal murhaq bil ju'i wal atashi, babu kafara ga wanda ya karya azuminsa saboda yunwa da kishirwa sun rinjaye shi. Wal hamil, babu kafara ga wadda ta karya azuminta saboda tana da ciki. Bala ya ce li uzrihim, saboda dukkan waɗannan suna da uzuri karɓaɓɓe yardadde a bisa mahangar shari'a. Wala alal murtad, babu kafara ga wanda ya ridda, li'annahu hataka hurmatal islami la hurmatas siyami khususan, domin shi wanda ya ridda alfarmar musulunci yake ta gaba ɗaya, ba wai alfarmar rukunin azumi wanda yake rukuni ne daga cikin rukunin musulunci ba. Da haka shi mai gaba ɗaya, don haka ba za ma a ce masa yana da kafara ba. Furu'un arba'atun, ga waɗansu rassa guda huɗu. Alfar'ul awwalu, reshe na farko, tajibul kaffaratu bil jima'i amdan. A sani kafara tana wajaba ga duk wanda ya jima'i da gangan. Rana tsaka kana azumi mutum ya je ya afka wa iyalinsa, to wajibi ne zai yi kafara. Sawa'un ata zawjatahu, sawa'un wadda ya zakkewa matarsa ce, au ajnabiyatan, ko kuma wacce take ajnabiyya a gare shi. Fa in tawa'atul mar'atu, to idan macen ta daka ta tasa ta bi shi, fa alaihi al-kafaratu wa alaiha, duka su biyun sai sun yi kafara. Wa qala Shafi'i wa Dawud, Shafi'i da Dawud az-Zahiri suka ce tujzi kafaratun anhuma, kafara ɗaya ta ishe su biyu. Yace wa in wati'aha na'imatan, idan mutum ya zakke wa mace tana bacci, aw mukrahatan, ko kuma ya tilasta mata, to kafara bi zai kafara anhu, ya kafara a maimakon sa, wa anha, kuma a maimakon ta, dole sai yayi kafara bi. Kaga azumin wata 4 kenan zai a jere. Allah ka tsare mu. Yace wa in jama'a nasiyan, idan kuma mutum yayi jima'i ne a matsayin mantuwa, fala kafarata alaihi fil mashhur, a cikin mashhuriyar magana babu kafara a kansa, khilafan libni Hanbalin, sabanin Imamu Ahmad da wanda ya ce da kafara a kansa. Amma ya ce wa alaihi alqada'u, wajibi ne ya rama wannan azumin a wajen Imamu Malik, khilafan lahu ma, sabanin Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i wanda suka ce wanda ya jima'i yana mai mantuwa babu ramuwa a kansa. Wa in jama'a mukrahan, idan yayi jima'i a bisa tilasta masa akai yayi jima'in nan, fala kafarata alaihi, to babu kafara a kansa, khilafan libn al-Majishun wa Ibn Hanbal, sabanin malam Ibn al-Majishun da Ibn Hanbal wanda suka ce ba yanda za a yi a tilasta wa mutum yayi jima'i sai dai idan yana da wani nau'i na kudirin yin haka a zuciyarsa. Amma wannan akwai tsanani a ciki, akwai tsanani domin mutum zai iya yin jima'i in aka tilasta maka dole sai kai. Kamar misali a zo a sa bindiga a gabanka a ce dole sai ka karya azumin ka ta hanyar jima'i, to kaga ba yanda zaka yi sai ka yi, kuma babu komai a kanka, a kawai sai ka sai qada'i, ramuwa a wajen Imam Malik. A wajen malamai sauran suka ce babu ma ramuwar. Alfar'u thani, Reshe na biyu, tajibul kaffaratu bil akli wash shurbi amdan. Kaffara bayan jima'i, to dan a sani cin abinci ko shan abin sha da gangan a mazhabar Imamu Malik su masana ɗaya daga cikin abin da yake tilasta wa mutum ya kafara. Khilafan li Shafi'i wa Zahiriya, sabanin Imamu Shafi'i da mazhabar Zahiriya wanda suka ce babu wani dalili ƙarara da ya nuna cewa idan mutum ya ci abinci ko ya sha abin sha sai ya azumi. Don haka idan mutum ya ci abinci ko ya sha abin sha, abin da yake wajibi a kansa a wajen waɗannan malaman shine mai qada'i, ramuwa. Amma a malikiyance duk wanda ya ci abinci ko ya sha abin sha da gangan zai rama kuma zai yi kafara. Wa fi ma'anahu, to a cikin ma'anar cin abinci ko abin sha zai shiga kullu ma yasilu ila alhalqi, duk abin da zai sadu da makogaro, min alfami, ta hanyar baki, khasatan shi kadai, duk abin da zai shiga makogaranka ta hanyar baki. Wala tajibu fi ma yasilu fi ghairi, amma kafara ba ta wajaba a cikin abin da yake saduwa zuwa ciki amma ba ta hanyar baki ba. Kal anfi, kama a mutum a ɗora wa mutum ruwa ta hanci, wal uzni, ko ta hanyar a kunne, ko kuma karatun da muka yi a wancan karan, a wancan satin da aka ce wato ana babu komai akan ya sunan shi abin da yake ɗiga daga dubura, daga mafitsara. To don haka mafitsara a dai cikin karatun, idan aka zo aka ta hanyar mafitsaran mutum aka cusa wani abu, ko saboda magani ko wani abu, ko ta dubura ko ta wani abu ya shiga cikin cikinsa, to kafara ba ta wajaba. Khilafan li Abi Mus'ab, a sabanin Abu Mus'ab wahdahu, shi kadai shine yake kafara tana wajaba in dai abu ya shiga cikin ciki ta kowace hanya, amma shi kadai ne. Kuma washazu la yuqasu, ko ba haka ba ne? Ba a kiyasi da abin da ya zamo shi kadai ne. Alfar'u thalith, reshe na uku, tajibul kaffaratu bil isbahi bi niyyatil fitr. To kaji wata babban magana, mutum ya wayi gari haka kawai ka kudirce niyya cewa zaka kare azumi gobe, ba zaka yi azumi ba. A malikiyance ko kai azumin sai ka yi kafara, in dai kafin washe gari ka kudirce a cikin zuciyarka cewa gobe ba za ka yi azumi ba. Shine tajibul kafaratu bil isbahi, ta hanyar wayar gari, bi niyyatul fitri, da niyyar karya azumi. Walau niyas na wasiyama ba'dahu, koda kuwa bayan gari ya waye ya yi niyyar zai azumi, to dole sai ya yi kafara alal asahi, abu sazance mafi inganci daga mazhaban Malikiya. Wa bi rafdin niyyati naharan, da kuma kore niyya da rana tsaka, kace kai ka fasa azumin nan a ƙudurinka, kace kai ka fara, alal asahi, abu sa mafi ingancin magana. Alfar'ur rabi'u, reshe na huɗu, ikhtulifa fi wujubiha ala man istaqa'a, an yi saɓani a cikin wajabcin kafara a bisa wanda ya gayyaci amai da gangan, ba aman yake ji ba, haka kawai ya kirkiro shi, ko ya sa hannu a cikin maƙogaransa don amai ya zo. To an yi saɓani, shin wajibi ne sai ya yi kafara ko kuwa? Wa man ibtala'a ma la yughadhi amdan, hakan nan duk wanda ya haɗiye abin da ba a amfani da shi, ba al'akari da shi a matsayin abinci, haka kawai ka haɗiye shi, kamar ka ɗauki cak ka haɗiye shi, kaga wannan ba abinci ba ne. To shi an yi saɓani a wannan, wasu suka ce sai ya yi kafara, wasu suka ce a'a, ba kafara. Wa ala man qala, kuma ba an yi saɓani a bisa wanda ya ce al-yawma nawbati fil humma, to gobe a cikin yanayin rashin lafiya da yake zuwa min na zazzaɓi, ina ganin gobe zan yi zazzaɓi, da haka kawai sai niyya a zuciyarsa gobe ba zai azumi ba. Ka gane? Yace al-yawma nawbati fil humma fa aftara, kuma da ya niyyar goban sai ya sunan shi, sai ya buɗe bakin ya karya azumin. Bayan ya karya azumin sa, saboda ya san jikinsa Cewa lallai rashin lafiyar nan zai zo, yana karya azumin kuma sai rashin lafiyar ya zo. To me hukuncinsa? To shine yana daga cikin wanda aka yi saɓani. Wasu malamai suka ce ai tun da kafin rashin lafiyar ta zo ya karya, to sai ya yi kafara. Wasu kuma suka ce a'a, tun da dai da rashin lafiyar bata zo ba ne, to da shine sai ya yi, amma tun da dai ta zo, to shikenan babu komai, babu kafara a kansa. Sai ce wa alal qa'ila, kuma an yi saɓani akan mace wacce take cewa al yawma uhidu, bisa la'akari da ɗabi'ata gobe zan yi haila. Fa afdara, kawai sai ta karya azuminta. Thumma hadat, ita ma sai haila ta zo mata. To shi ma saɓani ne. Wasu suka ce a ba za ta yi ba kafara a kanta. Me yasa? Saboda haila ta zo. Da haila ba ta zo ba ne, to da sai a ce akwai kafara. Wasu kuma suka ce a'a, tunda dai ta karya kafin haila ta zo, sai ta yi kafara. Sai ce fa in ta'ammada al-fitr li ghairi udhri, idan kuma mutum ya ganganta karya azumi ba tare da wani dalili ba, ba shi da wani uzuri, thumma marida, to yana waye gari bayan ya karya azumin sai rashin lafiya ta zo masa, aw safara, ko kaga shi ma uzuri ne, ko yayi tafiya, aw hadat, to waɗannan, ko kuma ta ce gobe za ta yi azumi ba, ta karya, sai da ta karya din sai haila ta zo, fa alaihi alkafaratu. To waɗannan ukun na ƙarshe a malikiyanci to wajibi ne su yi kafara. Fil mashhuri, a bisa mashhuriyar magana, nazaran ila hali, saboda an yi la'akari ne da yanayin da suka tsinci kansu a ciki. Wakila, wata faɗa kuma aka ce tasqutu, kafaran nan za ta saraya, nazaran fil ma'ali, saboda la'akari game da makoma al'amarinsu, yanda al'amarinsu makomarsa ta kasance. Wa amma an wato yanzu misali duk an gama maganar mujibul kafara, abubuwan da suke wajabta kafara, an yi maganar rassa guda huɗu. Sai ya ci dama ya ce zai magana akan abubuwa guda biyu, da mujibul kafara da anwa'ul kafara. To yanzu ya gama maganar mujibul kafara, sai ya ce wa amma anwa'uha, amma rassa na kafara, fa thalathatun, kafara tana da rassa guda uku, kashe-kashe guda uku, dangogi guda uku. Yace akwai itqun, yanta wuyaye, wa it'amun, akwai ciyarwa, wa siyamun, akwai azumi. Fal itqu, shi dai yanta wuyaye shine tahriru raqabatin, yanta wuyaye, mu'minatin, mu'mina, salimatan min al'uyubi, kubutacciya daga aibubbuka, laysa fiha aqdun min uqudil hurriya, ba ta da wani kulli daga cikin kulle-kullen yanci, ba mukataba bace, ba mudabbara bace, ba dai babu irin wannan yanayin na yanci kwata-kwata, a'a, pure, tsantsa dalakin baiwa zaka zo ka ɗauka ka yanta ta. Wala yakunu itquha mustahaqqan bi jihatin ukhra, kuma ya zamo yancinta baya cancanta ga wata jihar daban, a'a, taka ce. Wasiyamu, shi kuma azumin shaharai ne mutatabi'ai, ana azumin wata biyu a jere. Wal it'amu, shi kuma cewa fa ana ciyar da 60 miskinan, wato miskini guda 60, muddun li kulli miskinin bi muddin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Kowane miskini za a bashi mudu ɗaya daga cikin mudun annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda malamai sun gwada wannan mudu ɗin a yanzu, ma'aunin yanzu 430.8 gram, gram 430.8. Idan kana son wannan sai ka yi amfani da shi. In kuma ka samu mudun da ake amfani da shi na mudu nabi, wanda yanzu ya mamaye garuruwanmu, is available duk inda kake so zaka samu, to shikenan, ba ma sai ka auna ba. To kuma malaman mazhabin Malikiya suka ce mudun nan shi ake so, shi zaka ɗauko, ka ɗauki shinkafa mudu ɗaya ka bashi. Kada ka ce za ka ɗauki abinci ka ci da shi ya ƙoshi, ba za ka yi haka ba a malikiyanci. Wa in kana cewa akwai mazhabobin da suka ce in ka tara miskinai a kowanne ka ba ka ci da shi ya ƙoshi shikenan. To ba haka ba ne. Su a malikiyance mudun ake so a ɗauka, shi shari'a ta A ɗauka a bashi. Sannan ba za ka tara abincin mudu 60 ɗin nan ka ba miskini ɗaya ba, za ka yi 60 ne miskina. Kuma ba za ka tara mutum 120 ka raba musu rabin mudu mudu ba, a'a, kowanne ka bashi. Wa qala Abu Hanifa, shi malam Imamu Abu Hanifa ya ce muddani, mudu biyu ma za ka bai maimakon mudu ɗaya. To malam ya ce wahiya ala takhiri, waɗannan dangogi guda uku na kafara zaɓi aka baka, ko dai ka yanta wuyaye, ko kai ciyarwa, ko kai azumi. Ka kaffaratil aiman, kamar rantsuwar, kamar kafara ta rantsuwa. Me Allah ya ce? La yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Fa kafaratu it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum, sai ce aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. To wannan abin da Allah ya ce kenan. To sai aka ce shi ma wannan ala takhir, zabi aka baka, ko dai ka yanta wuyaye, ko kai ciyarwa, ko kai azumi. Sai ce illa anna afdalaha al-it'amu fil mashhur, sai dai abin da yafi a cikin su shine ciyarwa a bisa mashhuriyan magana. Wa qila ala tartibi, wata fada kuma aka ce a'a, a jere. Abin da yake wajaba na farko shine yanta wuyaye, sai idan fa ba a samu yanta wuyaye ba sannan za a zo a ciyarwa, sai idan ba a samu ciyarwa ba sannan za a zo na ƙarshe azumi. Ka kafaratin zihari, kamar yadda yake a cikin kafara ta zihari, wifaqan lahuma. Wannan kuma mas'alar an dace da malamai guda biyu, Imamu Abu Hanifa da Imamu Ash-Shafi. Far'ani, ga waɗansu rassa guda biyu. Yace al-awwal, reshe na farko, fi takarruri al-iftar, a cikin maimaituwa ta iftar, a cikin maimaituwar, wato mutum ya maimaita karya azumi. Yace fa man aftara, duk wanda ya karya azumi, summa kaffara, sannan ya kaffara, summa aftara fi yawmin wahidin, sannan kuma ya ƙara karyawa a cikin rana ɗaya, fa alaihi kafaratun ukhra, to wajibi ne yayi wata kafaras, ijma'an, bisa ijma'in malamai. Wa man karrara al-iftara fi yawmin wahid, to amma wanda ya maimaita karyawa a rana ɗaya, ina ba ta an gane, wancan ranaku biyu ne daban mabambanta, shi kuma wannan a rana ɗaya ya karya azuminsa, bayan ya riga ya karye sai ya ƙara karya shi. Ma'ana da ya ci abinci aka ce karya, sai ya ce ya ƙara, ya je aka ƙara shirya masa wani girki, ya zo ya ƙara ci kafin a buɗe baki, ya ƙara cin wani abincin don ya more. To fa alaihi kafaratun wahida, shi kafara ɗaya zai. Amma wancan a rane kuma bambanta yayi, da haka kowace rana tana da sai ya yi mata ramuwarta. Yace wa man aftara, wanda ya karya azumi, a falam yukaffir, bai yi kafara ba, hatta aftara fi yawmin thani, har sai da wani iftarin ya ƙara kama shi a wani karan daban, fa alaihi kafaratun thaniya, to shi ma wannan wata kafara ta biyu ta wajaba a kansa, khilafan li Abi Hanifa, sabanin mazhabar Abu Hanifa. Athani, reshe na biyu, man ajiza anil kafarati, wanda ya gajiya ba zai iya yin kafara ba, istaqarrat fi dhimmatihi, wannan kafara ta tabbata a cikin zimmarsa. Thumma al-mu'tabaru, sannan abin da za a yi la'akari da shi, haluhu, yanayin sahina takfiri, yayin yin kafara, alal qawli bit tartibi, abu sa maganar da aka faɗa cewa za a jeranta waɗancan abubuwa. Talkhisul mazhabi, taƙaice maganganun mazhaba, fil qada'i, a cikin rama azumi, wal kaffara, da kuma yin kaffara. Sai ce amma man aftara amidan, duk wanda ya karya azumi da gangan, fi jami'i anwa'is siyami, a cikin dukkanin nau'o'in azumi, da na farilla da na nafila, in dai mutum ya karya azumi da gangan, fa alaihi alqada'u, to wajibi ne ya rama.
Wala yukaffiru, amma ba zai kafara ba, illa fi Ramadana, sai wanda ya kare azumi da gangan a cikin watan Ramadan. Yace wa man aftara fi jami'i hanasiyan, duk wanda ya kare azumi a cikin dangogin azumi da na farilla da na nafila, amma nasiyan, ya karya azumin sa ne yana mai mantuwa, fa alaihi alqada'u, wannan wajibi ne a gare shi ya rama azumi, dunal kaffarati, banda kaffara, illa fi tatawwu'i, sai dai a cikin azumin tatawwu'i, fala qada'a wala kaffara, a babu ramuwa babu kaffara. To alhamdulillah, a mun yi matsaloli guda biyu da suka fi kowanne tsaho a cikin lawazimul kaffara, sune alqada'u wal kaffara, alkaffaratul kubra. In Allah ya nuna mana wani satin, za mu yi alkaffaratul sugura, wanda ita ce fidiya, da kuma al'imsaku, da qat'ut tatabu, da al'uquba, da qat'un niyya. Daga nan kuma insha Allah sai mu yi babi na tara, shine wanda yake magana akan itikafi, sai kuma babi na 10 wanda yake magana akan Lailatul Qadr. Allah ya datar da mu, ya katarshe mu wajen riskarta, kuma Allah ya biya mana bukatun mu gaba ɗaya. Allah ya yaya mana damuwar mu gabaki ɗaya. Allah ya amsa ya karɓi addu'o'in mu gabaki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.